Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abubuwan da yake ta faruwa a garin Kaduna, inda al'umma suka fito suna yunwa ta riga ta ishe su, shine har suka fito suka fara neman taimako, inda za ku ji ta bakin wata baiwa Allah, ga ta nan inda ta fito tana ta jawabi.
Saboda ba mu da abinci, ni ma ina kwance ne, ba da lafiya. Yara na biyar marayu ne, babansu Allah ya mai rasuwa, ƙanin ma ya rasu, babban wan ma ya rasu. Ba wani mai tallafa mana.
Wasu me suka sha suka mutu?
Kwanan su 4 ba su ci abinci ba, sai baba su ta dafa ruwan zafi da gishiri saboda sun ishe ta da kuka, cikin su ba komai, suka dafa ruwan zafi da gishiri suka sha, duk sun mutu, malam.
Abinci muke nema, Allah ka taimaka mana, ya taimaka mana. Muna neman abinci, ba mu da abinci, ga yara yan duju-duju, don Allah, don Annabi, a taimaka mana, a taimaka mana mu ma.
Masu bibiyar mu, kamar waɗannan waɗanda suka fara bayani a baya, kuma suna ihun ƙananan yare da manya, suna cewa yunwa ta dame su. Wannan abun ya faru ne a cikin garin Kaduna, a ƙaramar hukumar Igabi da ke nan wato cikin garin Kaduna a Rigasa. To bari mu je mu ji cikakkiyar abin da ke damun waɗannan bayan Allah da kuma damuwar da suke ciki.
Tun da nake a rayuwata, shekara na 62, ban taba ganin an sai garin tuwo ₦1,400 ba, ban taba ganin an sai shinkafa naira.
To masu sauraro dai, muna fatan za a taimaka, inda kuna gani dai al'umma mata da maza suka fito suna neman taimako game da abinci. To masu sauraro, muna ƙara tunatar da kai dai da idan har wannan lokacin ne shigarka cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, da kar ka manta da taɓa mana alamar subscribing, sannan kuma sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.